Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu, za a rufe rijistar masu zaɓe a ranar 31 ga watan Yuli a Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta ce babu wata shawara da DSS ta aike wa Buhari kan takarar musulmi da musulmi. 'Yan bindiga da 'yan ƙungiyar Ansaru sun yi arangama da juna a Kaduna. A labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Ghana ta shawarci 'yan ƙasar su shirya wa ƙarin matsin rayuwa. Sai kuma a fagen wasanni, inda za a wallafa rahoton abin da ya faru a wasan ƙarshe na kofin zakarun Turai. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ce za ta rufe rijistar masu kaɗa ƙuri'a ranar 31 ga watan Yulin nan da muke ciki. Babban kwamishina a hukumar Festus Okoye ne ya bayyana hakan ranar Juma'a a birnin Abuja. Matakin na zuwa ne bayan da wata babbar kotun Abuja ta kori ƙarar da ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci ta shigar a gabanta. Ƙungiyar ta Serap dai na neman kotu ta tilasta wa hukumar INEC ƙara wa'adin rijistar da ke gudana a faɗin ƙasar nan. Okoye ya ce kotun ta tabbatar da cewa hukumar zaɓe na da damar sanya ranar rufe rijistar kamar yadda sabuwar dokan zaɓe ta 2022 ta tanada. To a wani labari da ya shafi hukumar zaɓen dai, hukumar INEC ta mayar da martani kan wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta da ya nuna ana binne katunan zaɓe a cikin magudanan ruwa a jihar Rivers. A cewar hukumar, ana zargin cewa a gidan wani babban ɗan siyasa ne a jihar aka bankaɗo wato katunan jefa ƙuri'ar. Sai dai a rahoton farko katunan zaɓen an bankaɗo su ne a jihar Imo, inda a martani da kwamishina kuma shugaban wayar da kan masu jefa ƙuri'a da ilmantar da su na INEC Festus Okoye ya yi bayani cewa a binciken farko da aka yi kan maganar ya nuna cewa an bankaɗo katunan ne a jihar Rivers. Okoye, wanda ya sanar da hakan a wata hira da gidan talabijin na Arise da ke Abuja a ranar Juma'a, ya ce ƙalubale da suka fuskanta da farko shine na kasa gano inda abin ya auku, inda ya ƙara da cewa wasu sun ce ya auku ne a jihar Imo, wasu kuma suka ce ya auku a jihar Rivers ne. Amma ya ce bayan sun kai rahoto ga jami'an tsaro sun gano cewa abin ya auku ne a jihar Rivers. Hukumar ta gudanar da bincike ko tana gudanar da bincike kan zargin, wadda da zarar an gama binciken za ta sanar da al'umma halin da ake ciki. To a wani ɓangaren kuwa da ya shafi siyasa, fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata wani labarin da wasu kafafe suka yaɗa kan cewa hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta aike wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wasiƙar nusar da shi kan tikitin takarar shugaban ƙasa da mataimaki na musulmi da musulmi da APC ta yi zai iya janyo yamutsi da barazana ga zaman lafiya a ƙasar nan. Wata kafar yada labarai ta yanar gizo mai suna People's Gazette ce dai ta tsegunta labarin, tare da cewa babban mashawarcin shugaban ƙasa kan tsaro Baba Gana Monguno ne zai yi bayani kan rahoton da DSS ɗin suka fitar. Sai dai mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu a sanarwa da ya fitar ranar Juma'a ya buƙaci 'yan Najeriya su yi watsi da rahoton tare da misalta shi a matsayin abin dariya da almara. Ya ce rahotanni kawai da aka yada na nufin wato rahotannin kawai da aka ko kuma rahoton kawai da aka yada na da nufin janyo rarrabuwa da damuwa kan zaɓin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi wa Sanata Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa. Gwamnatin jihar Kano ta rufe wasu makarantun koyar da harkokin kiwon lafiya guda 26 da ba su da lasisi a jihar. A wata sanarwa da hukumar lafiya ta jihar ta aike wa manema labarai mai ɗauke da sa hannun jami'ar hulɗa da jama'a ta ma'aikatar Hajiya Hadiza Namadi, ranar Juma'a ta ce makarantun za su ci gaba da kasancewa a rufe sai bayan kammala gudanar da bincike a kansu. Sanarwar ta ƙara da cewa wasu daga cikin makarantun ba su da mazauni na dindindin, sannan kuma suna koyar da wasu kwasa-kwasai da suka saba da tsarin manhajar koyar da kiwon lafiya, tare da tatsar ɗalibai da iyayensu maƙudan kuɗaɗe na babu gaira babu dalili. A ƙarshen sanarwar ta shawarci mazauna jihar da su gujewa irin waɗannan makarantu ta hanyar zuwa makarantun da gwamnati ta baiwa lasisi. To a fannin tsaro kuwa, 'yan bindiga da kuma 'yan ƙungiyar 'yan ta'addan Ansari sun fafata a tsakaninsu a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. An rawaito cewa 'yan bindigar sun kai wa 'yan ƙungiyar hari ne a lokacin da suke kan yi wa mutane wa'azi, inda suka buɗe wuta, hakan ya janyo mutuwar wasu mutane biyu. 'Yan bindigan sun dira ne a ƙauyen Damari da ke mazaɓar Kazage, wadda idan ba wato mai kallo bai manta ba, 'yan Ansaru sun jima da mayar da ƙauyen a matsayin wajen zamansu. Shugaban ƙungiyar masarautar Bepu, Ishaq Usman Kafai, shine ya tabbatar da hakan, inda ya sanar da cewa sun shafe awa wato awa suna yin artaba a tsakaninsu. Ya ce a lokacin da abin ya auku 'yan Ansaru na ɗauke da makamai, amma 'yan bindigar suka ci ƙarfinsu, inda ya ƙara da cewa a lokacin artabun an ƙona wani shago da ababen hawa biyu tare da ƙone wani asibiti mai zaman kansa. Sai dai ya ce bai san adadin 'yan bindiga da na 'yan Ansarin da suka samu raunuka ba. An rawaito cewa ɗaruruwan ƙauyawa da ke zaune a ƙauyen, ciki har da mata da yara, ne suka arce a lokacin karan battar na wato ƙungiyoyin biyu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, DSP Muhammad Jalige, har zuwa lokacin da muka samu wannan rahoto bai fitar da wata sanarwa kan artabun ƙungiyoyin biyu ba. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma batun da ya shafi zamantakewa da kuma yanayin rayuwa a wata ƙasar waje. Mataimakin shugaban Ghana Muhammad Bawumia ya gargaɗi 'yan ƙasar da wato akan matsanancin halin tsadar rayuwa da za a iya shiga yayin da ƙasar ke neman bashin asusun bayar da tallafi na duniya bayan da hauhawar farashi ta kai kashi 29.8 cikin 100 a watan Yuni. A ranar Laraba ne dai jami'an asusun na IMF suka kammala ziyararsu domin nazarin irin yanayi da halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki tare da kuma tattaunawa kan tallafin. Gwamnatin ƙasar ta ɗora alhakin halin da ake ciki akan matsaloli na waje waɗanda suka haɗa da yaƙin Ukraine. Mr. Bawumia ya gaya wa 'yan jarida cewa yayin da suke fatan a gaggauta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, dole ne mutane su san cewa abubuwa za su iya yin tsanani kafin a samu sauƙi. Saboda haka wajibi ne su shirya fuskantar hakan. Ya ƙara da cewa babban matakin gaggawa da ya kamata a ɗauka shine dawo da tsimi da wato tsantseni akan kuɗi da basussuka. Wannan kuma zai kasance ne ta hanyar haraji da kuɗaɗe da gwamnati ke kashewa da kuma yin sauye-sauye. To a labarin wasanni kuwa, za a wallafa sakamakon bincike da Majalisar Dattawan Faransa ta gudanar game da hatsaniyar da aka samu a yayin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin Turai tsakanin Real Madrid da Liverpool. Sannan ana ganin sakamakon binciken ka iya zama babbar barazana ga jami'an 'yan sandan Faransa da kuma ministan harkokin cikin gidan ƙasar da ke cikin tsaka mai wuya, wato Gerald Darmanin. 'Yan majalisar Faransa sun tattara bayanansu daga shaidun gani da ido domin sanin haƙiƙanin musabbabin hargitsin da aka samu gabanin soma wasan na ranar 28 ga watan Mayun da ta gabata. Ko da yake ma tuni bincike ya gano cewa hukumomin tsaron Faransa sun gaza wajen kula da dandazon 'yan kallo, sai dai rahoton da za a wallafa ka iya musanta ikirarin ministan cikin gidan ƙasar wadda ya ɗora laifin hatsaniyar kan magoya bayan Liverpool da Ingila. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin mu sallama, kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV.
Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke wato tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir shine sarrafa na'urar da ke ɗaukan hoto mai motsi, sai ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake mana fatan alheri, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.